Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kishi a Tsakanin Zub da Jini. Na marubuciya Ramla, wacce aka fi sani da Riyal Mai Dambu. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Sanarwa game da shirinmu wanda muke kawowa a duk sati a channel ɗinmu ta Dandalin Hausa. Wato ƙalubalen rayuwa wanda muke kawo muku ranar Lahadi. Game da ƙorafin masu sauraro wanda suke yi na inda za su riƙa turo da saƙonnin shawarwarinsu, sabida da yawa ba sa iya shiga YouTube. To akan wannan fasta ɗin ta ƙalubalen rayuwa akwai lambar da muka bayar ta WhatsApp wanda da zarar ka turo saƙonninka zai ƙaraso gare mu, za mu gani mu karanta shi. Ga wanda kuma ba zai iya ɗaukar lambar ba, to zai iya turo mana da saƙon shawararsa duk ta inda ya san za mu samu. Inda yana da wata lambar wanda ya san idan ya rubuto saƙon zai isa gare mu, to ya rubuto. Ba sai lalle ka yi comment ta kan labarin da muka saki ba. Wannan lambar da muka bayar ta kan fasar da ke jikin ƙalubalen rayuwa, ita za a duba sai a rubuto mana saƙonnin shawarwarin da za a bamu. Sannan dukkan mai rubuto saƙon zai rubuto mana ne daga ranar da muka saki labarin, wato ranar Lahadi, har zuwa ranar Juma'a. Daga wannan rana ta Lahadi har zuwa Juma'a za mu ɗauki saƙonnin shawarwarin da za ku bamu. Amma in dai ya wuce Juma'a, to mun riga mun fitar da saƙonnin mutanen da za mu ɗauka. Sai dai a tara sati na gaba insha Allahu. Ai dama siyasa ta gaji haka, idan ka so ka cika musu ƙudurinsu za su juya maka baya. Na haka ba akan Ahmad Bala Rais suka fara ba, kuma ba akan shi za su gama ba. Alhaji Kuli, shin dama ka san haka zai faru? Haba ɗan jarida, ai ba sabon abu ba ne ba, gauda aka ce fa, kuma shi kan shi juya kujerar shi ake yi. Amma yalla bai, a baya ka ce kana zargin Bagauda da juya mutane tunaninsu. Shin ya gaskiya furucinka na wancan lokacin? Ai ba sabon abu ba ne, yanzu dai za mu zuba ido mu gani. Shin zaɓe na gaba GDP da PLP waye zai kada wani? Idan har tunani na tsaya, tabbas akwai lauje cikin naɗi. Idan kuma GDP ta zarce, har yanzu dai hannu ɗaya ake mulki tun daga samun 'yancin kai. Har yau siyasar ƙasar nan bata sauya ba, kuma haka ta jihohinmu ma ba su sauya ba. Matuƙar PLP ta samu nasara, zan iya kiran hakan da wasa ake bugawa. Idan GDP ta zarce, zan kira haka da sammakal, domin har yau dai babu wani juyi da aka samu. Sannan ina kira ga al'ummar ƙasar nan su duba alkhairin da Ahmad ya kawo musu a cikin shekara 2 kacal, ya ba ku abin da ba ku zata ba. Sannan matasa ya nema muku aiki da tallafi wanda zai tallafa muku a gurbin karatunku. Duk da ban san shi ba, amma na yi mamakin karo na farko da na ga kishin ƙasa da al'ummar shi. Yaro ƙarami ne amma ya yi abin da manya ba su yi ba, kuma da yawunku aka dawo da shi. Tabbas kun yi kuskure babba, rasa gwani ba rasa gwani ba ne matsalar, mai da kamar shi. Shi ne abin dubawar. Saboda yaron nan ya kawo sauyi ta kowane ɓangare. Yallaɓai, shin baka tunanin mutane za su ce ko zaka koma a ɓangaren Ra'is ne? A'a, ko ɗaya, gaskiya ce a duk inda take dole a faɗe ta. Kuma ban yi maganar dan na san yaron ba, amma mutumin nagari irin shi, shi muke nema ta kowace fuska. Yanzu muke da damar amfani da shi, idan muka rasa damar mu, to babu makawa masu buƙatar irin shi za su riga mu ɗaukar shi lokacin da mu kuma muke buƙatar shi. Yallaɓai, mun ji labarin EFCC suna tuhumar shi da handama da babakere. Daga baya suka kuma turowa wai ya yi haƙuri, ba shi suke tuhuma ba. Kafin nan mun ji labarin daga majiya mai tushe inda aka tabbatar da mai ɗakin sanata ta je har ofishin jam'iyyar kai wasu abubuwa. Shin me hakan yake nufi? Ka san maganin biri karen maguzawa, kura ce ta ci kura, sannan dama an yi haka ne domin lalata mishi suna. Duk sauran mutanen da aka haɗa su da hukumar EFCC, ka sake jin sun fito takara? Ai sabida an san haka da aka yi musu zai kashe musu ƙwarin gwiwarsu, shi yasa aka haɗa musu tarko. Ita kuma matar Ra'is ta san yadda ake tafiya da mulkin da zai ɗauki. Ta san yadda ake tafiya da mulki. Da zai ɗauki shawara ta, to da ya riƙe yarinyar domin Ba kasafi ake samun irinsu ba. Idan kuma namiji ya samu irinta, to ba makawa za ta iya zame mishi tsanin hawa duk wani mataki na siyasar shi. To tattaunawar mu kenan da wanda ya ga jiya ya ga yau a fagen siyasar mu. Da fatan Allah ya saka da alkhairi. Daga nan gidan rediyon suka gama hira da shi suka sauya wani program ɗin. Umma ce ta jiyo ta kalli Ahmad ta ce, "Alhamdulillahi, ka samu kyakkyawar shaida, Ubangiji ya ƙara maka haƙuri da juriya." Amin ya Allah Umma, na gode sosai. A hankali suke hira kamar ba za su tashi ba, kallon shi ta tare da cewa, "Bana ganin Aisha Farida, gwara Halima ina ganin ta amma ita bana ganin ta." Hadiye ya wuye tare da kallon ta kafin ya ce mata, "Mun samu saɓani ne ba tare da na sani ba ta tafi ofishin jam'iyyar GDP. Ta je tana ɗaga muryarta a cikin maza. Ai idan ba ta mutunta kanta ba, ai ta mutunta aurena da yake kanta. Alhamdulillahi, kai ka mutunta auren nata kenan ko? Tunda ka maida ta mace. Ko an gaya maka ban san irin zaman da kuke yi ba ne? To na baka nan da kwana 3, wallahi ka je ka dada matarka kafin raina ya ɓaci. Insha Allahu. Wallahi ban taba ganin mutum irin ka ba. Ka rasa mulki baka ɗaga hankalinka ba sai yarinyar da kai kanka ka san ta yi maka abin da ba za ka iya biyan ta ba. Don haka kafin raina ya ɓaci, maza ka je ka dawo da ita. Ki yi haƙuri." Haka ya miƙe tare da fita, yana shiga ɓangaren shi ya samu Halima tana waya tare da basu labarin Ahmad ya saki Aisha Farida. Kada kai yayi kawai bai ce komai ba. A Chadi lokacin da na isa ban gaya musu abin da ya faru ba. Kawai ne na bar shi a matsayin sirrinmu. Kuma alhamdulillahi sai ma ƙara ta da suke yi. Na aka shiga min gyaran jiki kamar babu gobe. Har sai da ta kai kayana duk wanda na saka ƙamshi ne kawai zaka ji. Haka suka riƙa gyara min jiki tare da ɗura min kayan mata. Ko sun zata zaman lafiya muke da mijin na? Oho. Na yi kyau, na ƙara haske da wata sabuwar nutsuwa da ta shige ni. Idan ka gani sai ka ɗauka ba ni bace. In mace ta kira Hajiya ta roƙe ta don Allah kar su gaya mishi inda Aisha Farida take. Don haka a bar shi ta nema na. Haka kuwa aka yi, suna sane da inda nake amma suka bar shi ta yawo da bulayi. Ana haka Nuhu ya dawo kamar ya san Ahmad na cikin damuwa, na haka ya zame mishi abokin rage damuwa. Ga gidan shi nan baya jin daɗin Halima domin rashin mutunci take mishi. Umma ita ma ta daina amsa gaisuwar shi. Da abin da suke bi hana shi jin tsanar Farida ba, baya ƙaunar ya buɗe ido ya ganta. Nan kawai kar Umma ta yi fushi da shi ne. Kamar zai zauce ga takura shi da aka yi akan lalle sai ya koma jam'iyyar PLP. Haka yasa ya shiga damuwa sosai. Kaga ka gaya min gaskiya, ina kanwarka take? Baki ɗaya ta haɗa min zafi, kai kowa haushi na yake ji, ya faɗa da ƙarfi kamar zai daki Umar. Idan na gaya maka zaka bani auren zinariyar gidanku? Kallon rashin fahimta ya mishi tare da neman ƙarin bayani. Ban gane ba. Sosa kai Umar ya tare da cewa, ina nufin waccan lolo ta cikin gidanku, wato Dija ma, ya faɗa yana zara ido. Tsaki ya ja ya ce, dama son ta kake yi? Amma fa ta taɓa aure, kada ka ce ban gaya maka ba. I wallahi ni an haka nake son ta. To kanwarka tana ina? Tana Chadi, ya bashi amsa. Tsaki ya tare da karɓar full address ɗinta sannan ya ce mishi, idan da gaske kake ka turo manya sai a yi magana. Na gode sosai, ya faɗa tare da murna. Washe gari ya bar ƙasar baki ɗaya sai Chadi tare da bin address ɗin ya sauka a hotel. Bayan ya huta sannan ya nufi gidan kakanninta. Tun daga bakin ƙofa ya fahimci dalilai da yawa da yasa yarinyar take ji da kanta da yawa. Arziki ta taso ta gan shi ne tun da ya ji labarin da girmanta ta dawo garin. Ajiyar zuciya ya sauke yana jin damuwa da yawa a kanta. Daga bakin ƙofar ya sallama aka buɗe mishi ƙofar, ya kalli mai gadin ya ce mishi, dan Allah kai min iso ka ce Ahmad Bala ya zo gurin Aisha Farida. Ayya yallaɓai, kai ne, barka da zuwa. Shigo daga ciki. Cike da kunya ya shiga, da sauri mutumin ya shiga cikin gidan ya musu magana. Kafin ya fito sai gashi tare da Irfan da kuma baban shi, sai kawo Ashir suka karɓe shi hannu bibbiyu. Kunya ce ta kuma kama shi sama da ta kullum. Har cikin gidan aka kai shi, kafin ka ce kwabo an cika mishi gaban shi da kayan abinci. Ina gidan Anta Inawu Irfan ya kira ni. Mijinki ya so. Wasa dai, wallahi kuwa. Na ce tare da kashe wayar, na san Umma ce za ta saka shi dole ya zo. Fitowar Ainawu ya sa ni sunkuyar da kai. Yanzu ya yake gaya mun wai Ahmad ya zo. Kawai na ce mata, Aisha Farida, akwai abin da ya haɗa ki da shi ko?
Murmushi ne wanda ban san ya taho da ƙwalla ba. Anta ina wallahi har yanzu ba na san shi. Kun ki ku gane. To ai sai ki yanda kike so ta faɗa mini. Ban san lokacin da na fara kuka wiwi ba, ƙarshe haka na miƙe tare da barin gidan. Aka kani gida. Sun fito za su masallaci, na fita a cikin mota ina goge ƙwallon da take zubo min. Ɗauke kaina ne kamar ban gan shi ba, da idanu ya bi ni har na shiga cikin gidan. Fir na ki kula su, sai tsokana ta suke wai na gaya musu me nake bashi da ya kasa haƙuri ya biyo ni, su ma su saka wa mai turare. Ban kula su ba, sai ma ƙara jin haushin sa da nake ji. Farida, mijinki yana jiran ki. Kamar ba zan fito ba na tashi domin so nake na gaya mishi maganar da zai yi zuciya. Ya ce ya sake ni. Da sallama na shiga falon da yake. Wa alaikum salam ya amsa can kasan makoshinsa. Ba dan na ji ba zan iya yarda bai amsa min sallama ta ba. Jingina ne da bangon ɗakin. Ban zo zama ba, don haka gobe ki shirya na maida ki gurin Umma da kika yi nasarar lashe mata zuciya. Ba ni da lokacin ka, takardar saki na zaka bani ka koma ka gaya mata ba za ka iya zama da karuwa ba kamar yadda kake gaya mun. Na faɗa mishi. Kar ki ga na zo ki zata ko ina wani son ki. A'a, kawai dai saboda ita Umma uwata ce. A'a ba, to ai na ce ba zan je ba, dole ne? Na faɗa a tsawace. Da ke munafiki ne, so yake kowa ya san halin da nake ciki, sai ya ce min kar ki damu. Sai dai yanda na ga gidan nan, na san mutanen ciki suna da kirki kuma ba za su taɓa barin ki ki zubar musu da mutunci ba. Ki shirya mu tafi tare. Ka san Allah ka tashi ka tafi, bana buƙatar ka. Idan ka je ka bata sakina za ta tura inda suka shirya komai. Wallahi da na zauna da kai gwara sau dubu na yi rayuwa babu namiji, rago kawai lusari. Farida, aka daka mun tsawa daga waje. Baban Irfan ne yayin da kawo Ashir ya shigo tare da fitar da ni yana ƙwallo da ni kamar ba mace ba. Haka suka yi min shegen duka, munafiki sai da ya gana da ku ya fito yana ba su haƙuri tare da rungume ni. Ji ya kamar ya rungume wuta, ƙarfin hali kawai yake ya daure. Komawa ya da ni ɗakin da muka fito ya ture ni, yana ji kamar fatar shi za ta babbake. Wani irin numfashi ya sauke da mugun sauri yana bina da mugun kallo. Kin zata na yi haka ne don ina son ki? A'a, kawai na yi haka ne domin na ƙara ƙarfin da nake da shi a zukatansu. Idan kuma har za ki iya tafiya to ki haɗa kayan ki gobe mu bar ƙasar nan. Hawaye ne ya zubo min ina kallon shi tare da ɗauke kaina. Ba zan bi ka ba amma ka sani ba zan ƙi bin ka ba amma ka sani Ubangiji yana madakata ranar da zaka fara gane baka da wayo. Na miƙe tare da barin ɗakin. Ina fitowa na hango mai turare yana karatun Alƙur'ani. A hankali na isa gaban shi tare da durƙusa na ɗora kaina akan gwiwar shi ina shashshekar kuka. Ci gaba da karatun shi yana sauraron kukana. A hankali Rais ya fito yana kallon mu, shi ma guri ya zo gurin mu ya zo ya zauna tare da sunkuyar da kanshi. Sai da ya kai aya ya rufe Alƙur'anin. Sha rubutu? Yadda kai kawai na yi. Ba a ɗaga murya a sama ta namiji. Idan aka yi haka fushin Allah yana tabbata akan mace. Ni ko ba na son haka. Ruwan da yake cikin kwanon sha ya miƙa wa Ahmad. Ka sha, gobe yayi wuri da tafiyar ku. A ɗan yi haƙuri zuwa jibi insha Allah. Gyaɗa mishi kai ya sannan ya shiga mana nasiha tare da nuna mana muhimmancin haƙuri da yarda da ƙaddara. Kamar wanda ya farka daga bacci haka yake jin abin da mai turare ya faɗa a kan shi. A hankali ya miƙe tare da yi mishi sai an jima, yana fita ya kalle ni tare da shafa kaina. Duk macen da ke ganta a gidan mijinta sai da ta sha gwagwarmaya kuma bata huta ba, domin kullum muradinta ta kare mataki da martabar mijinta. Idan kika ce za ki yi kuka ki yi yau gobe, to haka za ki kare. Ina imani gobe da kanki za ki nemi mafita a gidan mijinki. Shi mutumin kirki ne da yake buƙatar kulawa daga gare ki. Kar ki sha mamaki wata rana ke ce za ki sarrafa shi yanda ranki yake so. Amma zan baki damar zama da shi na wani lokaci. Daga lokacin da kika fahimci dalilin ki shiga rayuwar shi da kuma wasu abubuwa, za ki iya neman rabuwa da shi, ni kuma zan baki goyon baya. Amma kar ki damu, ki nutsu sosai, akwai Allah. Daga nan ya ce na tafi, haka na miƙe tare da shiga cikin ɗakina na haɗa kayana. Kasa barci ya yi, juyi yake yi, ya rasa me ke mishi daɗi. Baki ɗaya maganar kakanta ya tsaya mishi a rai. Ji yake kamar ya fasa tafiya da ita, amma halin da Umma take ciki na damuwa yana son ya tafi da ita. Na haka yayi ta juyi akan abin da ya faru tare da sakawa baya jin akwai buƙatar ya tsananta bincike a kanta. Na haka ya watsar da zancen a kanta. Fushi nake da su, na haka baki ɗaya nake musu magana. Washe gari aka haɗa mun duk wani abin da zan taho da shi. Ranar Juma'a muka bar Chadi.
Tunda na zauna a jirgi nake kallon waje, ban ƙara kula shi ba. Haka shi ma bai kula ni ba har muka iso. Haka na ɗauki kayana. Shi ma ya ɗauki nashi. Daga nesa ya hango Nuhu, don haka ya nufe shi. Sai da na kai kayan gurin Nuhu na koma domin kwaso sauran. Ina jin ƙwalla tana zubo min. Amma Ahmad, kai azzalumi ne. Inda haka nake ƙoƙarin ka da an ji kanmu. Ba laifi ba ne dan baka son mutum, amma kuskure ne babba ka wulaƙanta shi. Haka na kwashi kayana na je wurin mota, ma ko kallo ban ishi Ahmad ba. Tunda muka isa gida na ɓoye damuwata, ita kanta Umma faɗa ce min akan me zan yi yaji. Ban ce mata komai ba sai haƙuri da na bata. Ban san me yasa ba, haka Allah ya bani haƙuri da juriya abin da Ahmad yake min. Domin a gaban kowa yake min, ko matar shi tana gaya mishi ai ni baƙar kafa ce da ni. Dan hakan yasa ya kuma tsananta ƙiyayyar shi a tsakaninmu. Har kusan wata 3 babu wani sauyi, sai dai daga ɓangaren shi 'yan siyasa na ta zuwa mishi. Haka bai saka ya amince da buƙatar su ba. Dan ya dawo daga rakiyar 'yan siyasa. Ana cikin wannan yanayi kwatsan Allah yi wa ministan man fetur rasuwa. Babban mutum, domin sun haɗu sau uku a taro na duniya da aka yi. Bayan kwanaki da rasuwar shi, shugaban ƙasa ya tura Ahmad Bala Raisa matsayin sabon ministan man fetur. Lokacin da takardar ta shiga gaban sanatoci, a take suka ba da goyon bayan su a kan shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.